A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwana ƙaunatattu a cikin Kiristi, yau muna Lahadi ta shida ta shirin Faska. Lahadi ta ƙarshe a shirin Faska a kuma lokacin azumi domin shirin zuwan shirin azaba da mutuwa da kuma tashiwar Yesu Almasihu. Wannan Lahadi ita ce Lahadi da take iza mu zuwa ga sati mai tsarki wanda ana kira a Turanci Holy Week. A cikin wannan Lahadi kuma za mu ji karance-karancenmu yadda suke magana game da shigan Yesu zuwa cikin Urshalima, wato the triumphal entry of Jesus into Jerusalem. A cikin wannan Lahadi kuma karance-karancenmu sun nuna mana da cewa a cikin wannan rana akwai yanayi guda biyu wadda suke tattare da wannan Lahadi. Yanayi na farko shine yanayi na farin ciki, wadda Yesu ya shiga Urshalima a cikin ɗaukaka, wadda kowa ya yi farin ciki, mutane sun yi farin ciki sosai ganin Yesu Almasihu ɗan Dauda wadda ya zo ya ceci duniya. A kuma ɗayan ɓangare ɗin, wato yanayi na biyu, yanayi na bakin ciki, inda bayan shigan Yesu Urshalima, Yesu ya je ya tarar da wannan nasa da azabarsa, mutuwarsa, har ya kai zuwa ga mene? Zuwa ga tashiwarsa daga matattu. Yanayi guda biyu suke tattare da wannan Lahadi. A karatunmu na yau, musamman daga karatunmu na farko, za mu gani da cewa yadda mun fara wannan Lahadi, za mu ga da cewa an fara ba mu da bishara, wanda bishara ta iza mu har shiga cikin haikali. A cikin shigan haikalin nan kuma mun ji yadda Ubangiji daga bishara ya aiki almajiransa su je su kawo aholaki, su ɗauko aholaki wanda zai amfani da shi ya shiga cikin Urshalima, shiga shigan babban mutum, shiga shiga irin ta sarakuna, shiga irin na masu ɗaukaka. Ya shiga da ɗaukakansa, amma kuma mene, ko da yake yana da ɗaukaka, ya kaskantar da kansa. Yesu ya shiga haikali, mutane da yawa sun bi shi, da yawa sun sa kayansu a hanya, suna ta ɗaukaka "Hosana, Hosana ga ɗan Dauda, mai albarka ne wanda yake zuwa cikin sunan Ubangiji, Hosana ga ɗan Dauda." Ya nuna mana da cewa mutane da yawa suna farin ciki da cewa wannan shine mai ceton nan da zai zo, wannan shine wanda suke jira ɗin nan ya zo. The same mutanen nan su ne suka yi farin ciki zuwan Almasihu. Amma kuma fa muka ji a karatunmu na ɗaya daga Annabi Ishaya, ya nuna mana da cewa Yesu nan fa ya sha kowace irin azaba, amma duk da haka bai komai ba, domin Ubangiji na tare da shi, ya ba shi fahimi. Duk da irin musgunawa da tayarwa da aka yi mishi da komai da komai, shi kuma bai mene ba, bai tayarwa ba. Ya nasu domin ya san cewa akwai abin da ya hanka gaba, akwai mission nashi na zuwa wannan duniya wanda yake so ya yi achieving. Shi yasa Yesu Almasihu ya bi komai a cikin hankali, ya bi kuma ya bi duka Farisiyawa da duka mutane, malamai Attaura da sauransu da suke ƙoƙari su ga da cewa sun ci mutuncinsa, sun kuma mene, sun kuma kai shi har ga mutuwa. ‘Yan uwana ƙaunatattu, yau kuma mun ji a cikin passion narrative namu, wato labarin azaban Yesu wanda muka ji, wanda shi ne ya zama a madadin bishara namu na yau, wanda shi kansa bishara namu ne. Mun ji yadda Yesu an ba mu labari tun daga farko da bayan shigan haikalin Yesu Almasihu, domin a kwanakin nan mun gane da cewa Yesu ya yi ta ɓoyewa, ya yi ta ɓoyewa, baya so ya shiga Urshalima, yana ta ɓoyewa domin lokacinsa bai kai ba. Shi yasa yanzu lokacinsa da ya kai shine ya shiga, ya san da cewa lokaci ya kai domin ya ɗaukaka Uban, ya kuma yi abin da Uban ya aike sa. Shi yasa ya shiga cikin Urshalima. Bayan da ya shiga Urshalima, ya riga da ya shirya domin mene? Zai ba da ransa domin mu gaba ɗaya, domin ya cece mutane, ya cece duka bil'adama. Bayan da ya shiga, yau mun ji a cikin karatunmu yadda Ubangiji ya sha azaba, yadda aka gicciye shi. Amma kamin a gicciye shi, Yesu Almasihu da ya shiga, ya shiga da mutane da yawa da sun farin ciki, suna ta murna, suna ta farin ciki cewa ai mene, Hosana ga ɗan Dauda, suna ta rera masa. Bayan da ya shiga, me ya faru? Lokacin da aka kama shi, ina suke? Lokacin da aka fara mishi azaba, ina suke? Da aka yanke mishi hukuncin mutuwa, ina suke? In fact, mutanen nan da suke ta farin cikin cewa Hosana ga ɗan Dauda, su ne the same mutane da suka zo bayan da shi Hiridus yana so ya sake shi.
Shi Pilate yana so ya sake shi, Bilatus kenan, ya nema ya sake Yesu Almasihu. Bayan da ya nema ya sake Almasihu, shi da baya nan ma bai rera Hosana ga ɗan Dauda ba, shi ya so ya sake Almasihu. Amma waɗanda suke rera Hosana lokacin da yake shiga Urshalima su ne the same mutane da Farisiyawa suka sa musu ra'ayi a cikin zukatansu, su ne the same mutane da suka zo suna ta ihu da cewa a yi da shi, a yi da shi, a gicciye shi. Ya nuna mana da cewa so da yawa mu a matsayinmu na mutane muna so mu samu ɗaukaka, amma lokacin wahala ɗin ba ma so. Lokacin da Yesu yana farin ciki, yana shiga a matsayin sarki, kowa yana tattare da shi. Amma lokacin da ya samu yanzu ya samu kansa a gaban hukuma wanda ana ta tayar masa, ana ta musguna masa, ana neman yadda za a kashe shi, mutanen da suke nan tare da shi kuma yanzu ba su nan. Har a ta almajiransa da suna nan tare da shi tun daga farko da ya kira su, yanzu kuma sun rabu da shi, sun gudu, sun tafi inda sun ga dama. 'Yan uwana kaunatattu, a cikin wannan rana ya nuna mana abubuwa da yawa wadda za mu iya mu koya a matsayinmu na Kirista. Amma abu ɗaya da nake so mu gane daga cikin karance-karancenmu na yau shine, a rayuwa dole ne akwai lokacin wahala, akwai kuma lokacin jin daɗi. Yesu ya yi jin daɗinsa, ya tarar da wahalarsa, ya shirya masa. Bayan kuma wahalan ya zo ya mene? Ya tarar da jin daɗi, tashiwarsa daga matattu wadda ya zo da ɗaukaka. Ko da yake shi ɗan Allah ne, mai ɗaukaka ne, duk da haka kamar yadda karatunmu na biyu ya gaya mana daga manzo Bulus zuwa ga Filibiyawa, ya gaya mana da cewa Yesu Almasihu ko da yake yana da ɗaukaka, amma duk da haka fa ya kaskantar da kansa, ya ba da komensa domin mene? Ya ɗaukaka ya kuma cika nufin Uban. Ya yi haka ne ta wurin biyayya da ya yi ma Uban. Biyayyan da ya yi ma Uban shi ne ya kawo mishi ɗaukaka, mafificiyar ɗaukaka wadda shi a yau yana zaune a hannun dama na Allah Uba. 'Yan uwana kaunatattu, idan muna so mu ma mu zauna a hannun dama na Uba, dole ne mu ma sai mun bi azaba, wahala da kowace irin abin da Yesu ya bi, idan har ma zai kai ga ba da ranmu ga mutuwa domin Ubangiji, dole ne mu ma mu bi haka, domin mu ma a ba mu irin wannan ɗaukaka da an ba ma ɗa ɗin, wanda Uba ya ba ma ɗa, wanda Uba ya ba ma Yesu Almasihu. Amma da yawa muna so mu samu ɗaukaka, Ubangiji ya ɗaukaka mu ba tare da mun sha wahala ba, ba tare da mun yi abin da ya kamata ba, ba tare da mun bi shi a cikin hanyar da ya bi ba. Muna so kawai komai ya zo mana a sauƙaƙe. 'Yan uwa, ba ta faruwa haka. Dole ne mu ma mu yi ƙoƙari mu ga da cewa mun bi gurbin Ubangiji, mun bi hanyoyinsa, mun kuma bi tafarkinsa. Abu na biyu kuma da nake so mu gane a cikin karatunmu na yau shine, 'yan uwana kaunatattu a cikin Kiristi, the same mutanen da suka yi ta ihu "Hosana, Hosana" su ne mutanen da suka zo suka ba da Yesu. Kwanaki 40 muna nan muna ta shirin Faska, muna ta azumi, da yawan mu mun yi azumi, da yawan mu mun yi kyautayi, mun yi sadaka, da yawan mu kuma mun yi ayyuka daban-daban masu kyau wadda zai kai mu har ga lada a wurin Ubangiji. Mun yi ta addu'a da sauransu. 'Yan uwana kaunatattu, wayannan ayyuka da Ubangiji Ikkilisiya ta kawo mana ba wai ayyuka ne wadda kawai za mu gan shi da cewa eh, na ɗan lokaci ne, bayan an gama Easter kuma ya ƙare ba. A'a, ya kamata ya samu tagomashi ya nuna a cikin rayuwarmu. Bayan an gama Easter, wani irin rayuwa za mu yi? Za mu koma rayuwarmu na da kamin nan lokacin wannan shirin Faska, lokacin azumi ɗin nan, ko kuma azumin nan zai canja rayuwarmu wanda za mu ci gaba da bin gurbin Ubangiji? Ba wai irin mutanen da su, a'a, da suna rera "Hosana, Hosana", daga baya kuma sun koma rera "A'a, a yi da shi, a gicciye shi" ba. Domin da zarar mun koma yin rayuwarmu na da, mun zama kamar mutane da suke cewa a yi da shi, a gicciye shi ne, bayan mu mun ta rerawa "Hosana ga ɗan Dauda." So 'yan uwana kaunatattu a cikin Kiristi, a rayuwarmu, kamar yadda mun bi Ubangiji a gurbinsa, a hanyoyinsa a wannan kwanaki 40 ɗin nan na shirin Faska, haka ana so rayuwarmu ya ci gaba ta wurin addu'a, ta wurin sadaka, ta wurin azumi. Rayuwarmu ya nuna cewa i, ƙwarai da gaske muna so mu bi Ubangiji, muna so mu bi shi ta wurin wayannan hanyoyin yin wayannan abubuwan, kuma bari wayannan abubuwan su shiga rayuwarmu wadda za su mamaye rayuwarmu gaba ɗaya, wadda a cikin duk ayyukanmu na yau, ba kawai lokacin shirin Faska kaɗai ko lokacin azumi kaɗai ba, amma yau da kullum rayuwarmu ya nuna cewa yana da haske, rayuwarmu da kullum ya nuna cewa muna da tunanin 'yan uwa, rayuwarmu da yau da kullum ya nuna cewa muna da ƙaunar 'yan uwa. Idan mun yi haka, Za mu zama irin mutanen da sun rera Hosanna ga Ɗan Dauda daga farko har mutuwa har tashiwan Yesu Almasihu. Amma idan mun canja, yana nan kamar mutanen da suka canja daga rera Hosanna ga Ɗan Dauda zuwa a yi da shi a gicciye shi ne. Bari kar haka ya zama wannan namu, portion namu. Sai dai mu yi ƙoƙari mu ga da cewa bari mutuwan Yesu, azaban da ya sha har zuwa ga tashiwansa, kar ya zama banza a gare mu, sai dai ya zama abin da zai amfane mu, wanda rayuwarmu za ta yi kyau daga yanzu har abada. Mu yi ƙoƙarinmu mu ci gaba da bin Yesu yayin da muke rera Hosanna ga Ɗan Dauda. Bari kar wani abu ya zo ya rinjaye mu, bari kar wani su Farisiyawa da kuma malaman Attaura su zo su rinjaye mu, mu koma nuna cewa a yi da shi, ko mu koma rera a yi da shi a gicciye shi ba, ta wurin halinmu ba. Amma sai dai mu ci gaba da rera Hosanna ga Ɗan Dauda. Mai albarka ne wanda yake zuwa a cikin sunan Ubangiji, Hosanna ga Ɗan Dauda. Bari Allah ya taimake mu a cikin wannan rana, ta wurin Ruhun wannan rana, mu ci gaba da bin sa har mutuwa har kuma tashiwansa, domin a ƙarshe mu ma mu samu lada daga wurin Uba kamar yadda shi ma Yesu Almasihu ya samu lada. Allah ya taimake mu ya kuma ƙarfafa mu ya ci gaba da ba mu grasiya domin mu bi sa daga yanzu da har abada abadin. Amin. Bari Allah ya sa mana albarka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Amin. Na gode.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.